Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Netherlands ta ce za ta mayar wa Najeriya kayan tarihin da Turawan mulkin mallaka suka sace mata. Sudan ta yi Allah wade da matakin Kenya na karɓar bakuncin 'yan tawayen ƙasar na RSF da ke shirin kafa gwamnati. Hakanan za ku ji cewar akalla mutane 975 Iran ta zartarwa hukuncin kisa a shekarar da ta gabata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙasar Netherlands za ta mayar wa Najeriya kayan tarihi na mutum-mutumin tagulla guda 113 da Turawan mulkin mallaka suka sace. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Dangane da mika kayayyakin na tarihi da Netherlands za ta yi ga Najeriya, ministan ilimi da al'adu da kimiyya na ƙasar ne Eppo Bruins tare da darakta janar na hukumar gidajen tarihi na ƙasar Olubile Holloway za su rattaba hannu kan yarjejeniyar mika kayan a ranar Laraban nan. Sakon jawabin da aka fitar ya bayyana cewa nan da ɗan wani lokaci a cikin wannan shekarar kayayyakin tarihin za su isa ƙasar. Bruins ya kuma jaddada cewa mayar da Benin Bronzes ɗin wani yunƙuri ne na gyara barnar da aka yi wa tarihi, tare da amincewa da kuma mutunta irin ƙoƙarin da Najeriya ta yi wajen shafe tsawon lokaci domin karɓo kayayyakin masu tarihi a wurinta. Sannan ministan ya bayyana jin daɗinsa ga jajircewar shugabannin Najeriya a ƙoƙarinsu na kuɓutar da kayayyakin da aka yi amfani da fasaha wajen samar da su, waɗanda aka wawushe tun zamanin mulkin mallaka. Ya ce maido da su ya kasance tunatarwa ne kan muhimmancin al'adun gargajiya wajen fahimtar tarihin al'umma. Najeriya dai ta shafe sama da shekaru 50 tana ƙoƙarin dawo da kayan tarihin na tagullar Benin, wadda a cewar ministan sai a wannan lokaci ta cimma nasara.
Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da daraktan hukumar tattara bayanan sirri Muhammad Muhammad da kuma shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Oluwatosin Ajayi. Shugaban Majalisar Dattawan ta Najeriya Godswill Akpabio ya ce suna buƙatar ƙarin bayani daga shugabannin hukumomin tsaron ƙasar kan zargin da aka yi wa hukumar USAID da taimakawa 'yan ta'adda a sassan duniya, ciki har da na Boko Haram. To a jamhuriyar Nijar kuwa, a jiya ne aka kawo ƙarshen taron tattaunawa akan makomar ƙasar da ya gudana a birnin Yamai. Wasu majiyoyi sun bayyana cewar mahalarta taron sun baiwa majalisar sojin ƙasar bayanan cewa ta ci gaba da mulki har nan da tsawon shekaru 5 masu zuwa kafin gudanar da zaɓe. Ibrahim Danjuma mai sharhi ne kan lamuran siyasa a ƙasar ta Nijar ya mana ƙarin haske.
Mutum kamar 108 ne suka yi wannan aiki. Maimakon wajen hiddo shawarar nan sun yi ƙuri'a. Daga ciki mutum 13 ya ce yana ganin shekara 3 ya kamata a ba Cani su ci gaba da aiki wannan, mutum 35 suka ce shekara 10. Daga ciki mutum 60 kenan rinjaye suka ce a'a, shekara 5 ya kamata a bashi domin ya ci gaba da aikin da yake yi. Kenan tun da abu ne an ba su haƙƙi, su kuma sun hiddo sakamakon su, yan sai su miƙa kuma can gaba a hiddo shawara ta ƙarshe a ga wace ce mahita daga ciki. Amma dai dukkan alamu tun da rinjaye ne za a aiki da rinjaye. Yanzu ya wajibta koko ya yi saura ga shi shugaba Cani ya ga wannan abu da aka ce ya yi yana gyara shi shine mahita gare shi, ko a'a ya ga damar shi ma ya ce a shekara 3 aka ce ya riga alƙawari ya ce shekara 3 za a yi, ba zai wuce shekara 3 ba ga wanga mulki, kenan kuma na iya kaiwa ne ce ya riga alƙawari ba zai wuce ba. Amma muna ganin tunda an yi shawara, ko ya yarda ya ce zai ɗauka shawarar da aka yi na shekara 5 da aka bashi, ko ukun da ya ce ya tsaya ga magana shi, duka ɗaya daga ciki wanda ya ɗauka muna ganin duka ya halitta ga wannan al'amari.
Ibrahim Danjuma daga jamhuriyar Nijar kenan. Yau ne ake cika watanni 8 da batan ɗan jarida Kalifara Sere a Burkina Faso, bacewar da ke zuwa a daidai lokacin da sojojin da ke mulki a ƙasar ta yammacin Afirka ke ci gaba da kamen tarin 'yan jaridu, musamman masu tofa albarkacin bakin su kan salon kamun ludayin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Daga cikin 'yan jaridar da aka kama sun haɗar da fitattun 'yan jarida irin su Alon Alon, Serge Olon da Adama Bayala. 'Yan jarida huɗu da suka fito daga kafafen yada labarai daban-daban sun ɓace cikin wata ɗaya kacal, wato a tsakanin watan Yuni zuwa Yulin shekarar 2024 da ya gabata.
Khalifa Rasir dai ya ɓace ne a ranar 19 ga watan Yuni, sai Serge Oulon a ranar 24 da kuma Adama Bayala a ranar 28 ga watan. A cikin ƙasa da kwanaki 10, wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka yi garkuwa da 'yan jaridar uku na Burkina Faso a birnin Ouagadougou, waɗanda a wasu lokutan suna rufe fuska a cewar shaidu. An sace Serge Oulon daga jaridar L'Evenement, marubucin wani bincike kan almubazzaranci da kuɗaɗe, daga gidansa. An yi garkuwa da mawallafin BF1 Adama Bayala da rana bayan an yi masa barazana, kuma abokin aikinsa Khalifa Rasir ya ɓace bayan an gayyace shi zuwa babbar majalisar sadarwa.
A yau Alhamis ne Faransa za ta miƙa wa Ivory Coast sansanin sojinta ɗaya tilo da ya rage a ƙasar, ɗaya daga cikin jerin matakan mahukuntan birnin Paris ke ɗauka don fasalta ayyukan dakarunta a Afirka. To sai dai ministan tsaron Cote d'Ivoire Tene Brahima Ouattara ya ce ko bayan rufe wannan sansani za a ci gaba da alaƙar soji tsakanin ƙasashen biyu. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Sudan ta yi Allah wadai da matakin Kenya na karɓar bakuncin 'yan tawayen ƙasar na RSF da ke shirin kafa gwamnati. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani babban taro da suka gudanar a Nairobi cikin makon nan, mayaƙan RSF da ke rikici kusan shekaru 2 da sojoji a Sudan sun ce za su kafa gwamnatin su da za ta samar da cikakken zaman lafiya da haɗin kai a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Sudan da ke biyayya ga shugaban gwamnatin sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ta caccaki Kenya kan baiwa mayaƙan RSF damar gudanar da taro a ƙasar. Cikin sanarwar da ta fitar, ta bayyana wannan yunkuri a matsayin na raba kan ƙasashen Afirka tare da shiga cikin al'amuran suna cikin gida. Ko da yake tuni shugaba William Ruto ke shan caccaka daga cikin gida. To sai dai ma'aikatar harkokin wajen Kenya ta sanar cewa baiwa RSF damar gudanar da taron na daga cikin rawar da take takawa wajen kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Tun watan Afrilun shekarar 2023 yaƙi ya barke tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF da ya raba sama da mutane miliyan 12 da mahallansu. Baya ga zama rikici da ya haddasa yunwa da gudun hijirar mutane da ba a taɓa gani ba a tarihin duniya.
Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta nemi Chad ta bata gudunmuwar soji don yaƙi da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a gabashin ƙasar. Wasu majiyoyi daga fadar shugaban Chadi da kuma na Congo sun ce wannan dalili ne ya sanya ministan kula da yankuna na Congo ya ziyarci shugaban Chadi Muhammad Idris Deby a ranar Talatar da ta gabata. Sai dai majiyoyin ba su yi wani ƙarin haske kan abin da tattaunawar ta mai da hankali a kai ba. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce akalla mutane 975 Iran ta zartarwa hukuncin kisa a shekarar da ta gabata. Ƙungiyoyin da suka hada da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Norway da ke da shalkwata a Iran da kuma ƙungiyar da ke yaƙi da zartar da hukuncin kisa ta Faransa sun ce adadin ya zarce, wato azazin ya kasance mafi yawa tun bayan da ƙungiyar ta fara tattara alƙaluman hukuncin kisan da aka zartar a Iran a shekarar 2008. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce ganganci ne ayyana Vladimir Zelensky a matsayin ɗan kama karya da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Ya ce Trump ya yi kuskuren alakanta zababben shugaban ƙasa a gwamnatin dimokuraɗiyya da kalmar kama karya. Kalaman na Trump dai sun ƙara haifar da damuwa a nahiyar Turai tun bayan sauya manufofin Amurka game da yaƙin Ukraine da Rasha. Ƙungiyar Hamas ta ce a shirye take ta saki dukkanin mutanen Isra'ila da ke hannunta a lokaci guda idan har aka cimma zagaye na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta. A cewar kakakin ƙungiyar ta Hamas Hazim Qasim, ya ce wannan tayi da ta gabatar na sakin 'yan Isra'ila 60 da ke hannunta zai dogara ne idan har Isra'ila ta janye dukkanin sojojinta da ke yankin Gaza da kuma kawo ƙarshen yaƙin da take yi a yankin baki ɗaya. A ƙarƙashin zagaye na farko na yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma, wacce ta fara aiki tun a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata, Hamas ta sako 'yan Isra'ila guda 19 yayin da ita kuma Isra'ilan ta sako Falasɗinawa sama da 1,100 da take tsare da su.